وكل ممالك يؤرقني ذكرى سراه بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك.
سريت بروحي أقتبس اسم أحمد فتم لقاء بين ذيني هنالك.
سريت بروحي أقتبس اسم أحمد فتم لقاء بين ذيني هنالك.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci, a wato program na abin da ya shafi fassarar mafarki, inda yau za mu fassara muku wato mafarkin wuta da kuma aljanna. Mutumin da yi mafarkin wuta, ya ga wuta ko ya shiga wuta, ya shiga aljanna ko kuma ya ga aljanna, menene abin da mafarkinsa yake ba da labari a kansa? So yau abin da za mu yi magana kenan. Yan uwa, muna fatan idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel mai tarin albarka Assankawi TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku haɗa mana da share domin duka mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka sani, mafarki wani irin abu ne wanda wato da yawa zaka ga mutum ya yi mafarki, a mafarkin a zahirinsa mai kyau ne, yana ba da wato yana kusan wato riskar da mutum wani irin yanayi na farin ciki da nishaɗi a baccin kenan. So amma a hakikanin mafarkin idan ka ɗauki fassararsa, yana ishara ne akan abu mara kyau. Da yawa kuma za ka ga mafarki wato a cikin bacci ya zo da wani abu mara kyau, amma a hakikanin fassarar mafarkin kuma yana magana ne akan abu mai kyau. So ala ayyalin mafarki yana da irin wannan wato yanayi. So yau yan uwa, kamar yacce muka yi magana, za mu yi magana ne akan fassarar mafarkin wuta ko kuma aljanna. Idan mutum yi mafarki ya shiga wuta, menene abin da mafarkinsa yake ba da labari, ko kuma kaga wuta? Ala ayyalin yau abin da za mu yi magana akan sa kenan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin abin da za mu faɗa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yacce yan uwa suka sani, wato fassarar mafarki da muke gabatarwa a wannan tasha mai tarin albarka ba wai da ka muke yi ba, muna yi ne a ƙarƙashin wato fahimtar magabata. Menene abin da malamai suka faɗa suka tabbatar? To a cikin faɗarsu muke ƙoƙarin wato fitar da natija domin mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka yan uwa, idan ana magana akan fassarar mafarkin wuta, malamai da yawa sun yi magana, kuma alhamdulillah ala qadri taqa, gwargwadon iko mun bibiyi maganganunsu, kuma a ƙarshe idan ka bibiya zaka ga du maganganun nasu yana fitar da natija ne ƙwaya ɗaya. So shi mafarkin wuta, idan mutum yi mafarkin wuta a cikin bacci, kusan abin da malamai suka tafi a kansa, mafarkin wuta a cikin bacci ishara ne kawai na wato wutar jahannama, so ko kuma azabar Ubangiji subhanahu wataala. Ala ayyalin idan mutum yi mafarkin wuta a cikin bacci, ya shiga ko ya ga wutar, to yana ba da labari akan wani babban zunubi da yake aikatawa a sha'anin rayuwarsa. Lallai isha'a wato tahaziri ne, gargaɗi ne kai da kai mafarkin ka shiga wuta ko ka ga wuta. Wannan yana ba da labarin akwai wani zunubi mai girma da kake wato irtikabinsa. Ana yi maka nasiha, jan kunne, gargaɗi, lallai ka kiyayi wato aikata wannan kuskuren, hadarar Ubangiji subhanahu wata'ala tana kallon ka. Abu na farko kenan. Ko kuma ya zamana kamar yacce malamai suka faɗa, a shi mafarkin wuta mafarki ne wanda yana ba da labarin wato bujurowar wato wani abu na shiga wani hargitsi ko rikici ko hayaniya, ko kuma wato a ƙulluwar wata fitina ko rigima, ko kuma bujurowar wani sharri a sha'anin rayuwar ma'abocin wannan mafarkin. Yawa, musamman ya zamana wutar mutum ya ganta tana hayaki, yawa, wato wutar tana ci yadda ya kamata, haba haba haba, tana ci sosai, ya zamana talahu. So wannan wato mafarki Yana ba da labarin bujurowar wata fitina da za ta faru a tsakanin ma'abocin mafarkin da mutane. So duka dai kaga idan ka kalli hakan, idan ka kalli mafarkin, zaka ga wato duk maganar da yake yana magana ne akan wato kusan ya tahaziri ne akan sha'anin rayuwar ma'abocinsa. Kuma duk lokacin da kaga wuta tana ci, tana ci, tana ci sosai a cikin bacci, to magana ta gaskiya wannan yana ba da labari ne akan wato bujurowar wani abu mummuna mara daɗi a sha'anin rayuwarka. Saboda haka ka koma hukuncin farko cewa kana irtikabin wani zunubi a sha'anin rayuwarka wanda gargaɗi ake yi ma akan wannan kuskuren da kake aikatawa, zunubin mai girma, ka daina aikatawa. Yawwa, a malamai suka ce idan mutum yi mafarkin, wato mafarkin wuta tana ci sosai a cikin bacci, to wannan yana ishara ne akan bujurowar rashin lafiya wato ga ma'abocin wannan mafarkin, ma'abocin aikata wannan kuskuren kenan. So ala ayyi halin, mafarkin wuta mafarki ne wanda yake bada labari akan wato aikata wato babban zunubi wanda kuma zai iya zama dalilin bujurowar wata fitina ko wato wata husuma ko faruwar ala ayyi halin da abu mara daɗi a sha'anin rayuwar ma'abocin wannan mafarkin. Gargaɗi ne ka daina kafin hadara wato ta yi diran mikiya a kanka. Wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi fassarar mafarkin wuta kenan. So idan kuma ana magana akan wato fassarar mafarkin aljanna, shi mafarkin aljanna wato alhamdulillah, ita dama waccan wuta kusan a ramzinta idan ka ɗauka ba abu ne mai kyau ba. So haka mafarkin aljanna wato mafarki ne wanda yake zuwa da bishara mai daɗi a sha'anin rayuwar ma'abocin mafarkin. Kamar yadda muka faɗa, akwai mafarkin da zaka ga idan kai mafarkin zaka ga a hakikanin abin da zaka gani abu ne mara kyau, amma kuma yana ba da labarin abu mai kyau. Da yawa kuma zaka ga abu mai kyau kuma yana tabbatar da abu mai kyau a cikin bacci. Kamar misali wato mafarkin wuta yanzu da muka yi magana, mafarki ne wanda yana ba da labari akan me? Wato wuta ba aba ce mai kyau ba, kuma mafarkinta yana ishara ne akan me? Bujurowar abu mara kyau. So kaga abu na farko kenan. To yanzu muna magana ne akan wato mafarkin aljanna. So aljanna, duk mutumin da ya ganta a cikin bacci, wato kaga Allah subhanahu wataala zai nishadantar da shi, zai farin ciki a sha'anin rayuwarsa. To haka hakikanin wato fassarar mafarkinta shi ma yana ba da labarin wato bisharori, bujurowar abu mai daɗi a sha'anin rayuwar wato ma'abocin wannan mafarkin. Kamar yadda malamai suka yi magana, suka ce idan mutum yi mafarkin ya ga aljanna ko kuma ya shiga aljanna, kai har ma ya samu dama ya ɗan kewaya a cikin aljannar, to menene abin da mafarkinsa yake ba da labari? Yawa, mafarkinsa yana ba da labarin wato za a samu wato ɗaukaka a sha'anin rayuwa, ƙaruwar arziki a sha'anin rayuwar ma'abucin mafarkin. Wato idan kana cikin wani kunci ko kuma damuwa, kuma ka yi mafarkin ka shiga aljanna, har ma ka ɗan samu dama ka kewaya a ciki, ko kuma wato ka shiga ko kuma ka ga aljannar, to wannan yana ba da labari wato akan yayewar kunci ko kuma damuwa a sha'anin wato ma'abocin mafarkin. Idan kuma ya zamana mutum ne wanda wato yana jin tsoron faruwar wani abu a sha'anin rayuwarsa, to Allah zai amintar da shi daga wannan abin da yake jin tsoronsa, wato zai samu nutsuwa a sha'anin rayuwarsa. Idan kuma ya zamana wanda yi wannan mafarkin wato mara aure ne, to akwai ishara na Ubangiji subhanahu wata'ala, wato zai albarkace shi da yin aure, kuma matar da zai aura wato za ta zama saliha, mutuniyar kirki. A wato alhamdu, wannan shine abin da wato fasarar mafarkin aljanna ala taksir a taƙaice kenan yake ba da labari a kansa. So yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Sanka Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci. Kuma a Sankawi Native and Islamic Medicine muna harhaɗa muku wato magunguna na gargajiya domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuke gani yan uwa, a wannan sabulu ne na abin da ya shafi warware sihirin jiki, lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, wanda yake so iwa kansa jalabi, dafa'i, ibdali, ko kuma abin da ya shafi sha'anin raddi. Har ma wato mutumin da yake fama da cuta majahuliya, wacce zaka ga an je asibiti an yi awo, likita ya ce bai ga komai ba, a dawo gida cuta ta uzura masa. To ana amfani da wannan sabulun. A idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, akwai hayakinsa da yake karfafarsa, ruguza aljan da maita kenan. Ana amfani da shi a turara gangar jiki da danshi danshin ruwa a jiki. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi sihiri a jikinka, ko binnewa aka yi, Ko matsala ta aljanu, ko gadarsa aka yi, ko abin da ya shafi sha'anin wato lalacewar harkokin kasuwa, in dai ba kai kake korewa kanka customers ba saboda wato a yanayin zafin kanka ko abin da ya kama da haka, ko kuma macin da ta rasa mijin aure, ko rashin farin jini a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma da yawa zaka ga kana kulla mu'amaloli suna lalacewa. To da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sabulun ana amfani da shi a kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, zaka wato turara wannan hayakin ruguza aljan da maita a gangar jikinka. So haka ake amfani da shi a har ya ƙare. Sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne: idan ka mallaka, ba za ka kuma amfani da wani sabulu ba har sai ka ƙarar da wannan sabulun. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya, matuƙar alaƙa za ta kullu kuma ka ba mu full address, saƙonka zai zo har ƙasar da kake ko garin da kake, albarkacin manzo Allah sallallahu. Kuma muna yin ayyuka na abin da ya shafi wato cire aljani ko a ina kake, ko kuma karya sihiri ko jifa ko matsalar wato jifa na ido ko baki. Duka muna yin ayyuka da yawa irin su aikin laisa lamin dunin layi kashifa, ko kuma abin da ya shafi sha'ani na saukan Alkur'ani mai girma, ko kuma wato ayyuka waɗanda wato suna cikin wato doron shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da wato an sauka da kan shari'a ba, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nambar waya da za ku iya tuntubar mu dan neman istikhara akan sha'anin rayuwa ko fassarar mafarki ko kuma abin da ya shafi wato a kulluwar mu'amala ita ce 070 666 77916, a 070 66 3 77 2, sai 916. Za ku iya tuntubar mu ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam.